Assalamu alaikum. Yan uwa, a yau za mu yi magana kan yadda za ka yi publishing ko kuma yadda za ka sanya PDF file ko TXT file ko kuma duk wani ebook file akan Blogger site naka. Shi ma yana daga cikin site ɗin da Blogger site baya supporting, to amma za ka yi amfani da cloud storage ne irin su Cloudinary, irin su MediaFire, Zippyshare, Google Drive, OneDrive da sauransu, akwai su da yawa. So za ka zaɓi wanda kake ganin yama. Za ka iya amfani da Firebase database, shi ma ana amfani da shi. So za ka zaɓi wanda kake ganin ya maka kuma za ka kafi jin daɗin amfani da shi wajen yin hosting na shi wannan file ɗin da kake so ka ba mutane dama su yi downloading. Da farko mu za mu yi amfani da Cloudinary ne kamar yadda muka yi a baya kan music. Idan ka kalli na yadda muka yi hosting na music file a baya, wato post ɗin baya, so za ka ga wannan ya zo maka da sauƙi, ko kuma in ce ba maka da buƙatar kallon wannan, kusan duka process ɗin ɗaya ne. So haka bayan ka shiga Cloudinary page naka na farko, za ka yi login, tunda yanzu already kana da account a Cloudinary. Idan kuma baka da shi, sai ka sa sign up, sai ka buɗe account. So yanzu gashi ya kawo mu inda za mu sign in, gashi mun sa sign in. So bayan mun shiga mun sa sign in, za mu tafi kamar yadda muka yi a baya, za mu shiga media library ne. So idan muka shiga media library, a nan za mu yi uploading shi file ɗin da muke so, shi asalin PDF file ɗin da muke so mu yi uploading. Sai mu yi uploading ɗin shi a nan. Za mu gan shi a dashboard namu kamar yadda ake gani a nan wajen. Duka files ɗin da aka gani a nan, files ɗin da muka sanya ne a baya. Saboda haka sai mu duba wane file ne muka sanya a nan wajen. Mu duba daga cikin files ɗinmu, kaga kamar yanzu wannan misali, inda muka ga PDF, ina jin ba za mu rasa PDF a nan ba ba. So wannan PDF file ne kamar yadda ake gani. Saboda haka sai mu copy na link nashi. Bayan mun yi uploading, zai nuna mana a nan wajen. Idan ya nuna mana a nan wajen, za mu taɓa wannan alaman copy na link ɗin shi wannan abin nan PDF file ɗin ne. Duk wanda muka ba wannan link ɗin zai samu daman downloading na shi wannan PDF file ɗin. Shi nan wajen kawai mun yi hosting ɗin file ɗin ne a nan. So bayan ka yi copy na wannan, sai ka koma Blogger site naka. Idan ka koma Blogger site naka, za ka sanya heading na shi sunan PDF file ɗin, Hikayar Laila Majnun, kamar yadda ake gani. Ko da yake ba shi ba ne za mu sanya, amma dai mun yi amfani da shi ne a misali. Saboda haka ga hoto mun sanya a baya, post ɗin farko da kuma post na biyu duk da muka yi, mun nuna yadda ake sanya hoto. Ga icon ɗin da ake taɓawa wajen uploading, yadda za ka yi uploading hoto a lokacin da kuma ka kamanta. Duk lokacin da za ka yi uploading hoto, ka tabbatar cewa shi hoton nan yana da alaka ko kuma yana da kusanci da shi file, shi post ɗin da kake yi. Misali, ba za ka zo kana maganar Laila Majnun ba kuma sai ka ɗauko hoton Buhari sai ka sanya, ko kuma misali kana maganar siyasa kuma sai ka ɗauko hoton misali kila Adam Zango sai ka sanya a wajen. So dole ya kasance duk hoton da zaka sanya a thumbnail, to ya kasance is related to abin da kake posting akan shi. So da haka yanzu we are talking about Laila Majnun, kuma ga hoton Laila Majnun din mun sanya. So now sai mu sanya download ta hanyar amfani da manyan baki. A nan wajen za mu sa download, gashi mun sa download. So bayan mun sa download, sai mu take shi, wato long press. Bayan mun yi mashi long press, zai ba mu daman highlighting. In yi mana highlighting, sai mu sanya shi large, saboda muna so mu sanya shi ya samu bambanci da sauran abin nan rubutun. So gashi mun sanya shi large. Sai mu shiga abin nan, wannan icon din na link, sai mu taba, sai mu pasting na link din da muka kwafo na shi wancan littafin. So sai mu sa mun yi apply. Idan muka sa apply, to yanzu wannan download din is attached to our link da muka yi copying. Duk wanda ya taba shi, to it's like zai downloading na shi wannan file din ne. So da haka yanzu sai mu shiga align kuma, ga align idan muna buƙata, ba dole ba ne. Sai mu sanya shi center, wato muna so shi download din ya dawo a center. So bayan mun yi wannan, kawai sai mu sa publish. Da mun sa publish, zai mana publishing. So gashi mun yi confirming. Yanzu mun yi confirming cewa mun yi publishing na shi wannan abun nan. So yanzu za mu jarraba mu ga how it works. To haka wannan ne yadda maziyartanmu za su ga labarin Hikayar Laila Majnun. Ga shi, wannan shine dan bayanin da za kamata ka yi akan shi Laila Majnun din, sannan kuma sai ka ba da daman download ko kuma karantawa ga maziyartanka. So yanzu in kun lura, gashi nan yana downloading, gashi har ma "file is downloaded". So thank you very much and have a nice day. Da haka za ku yi amfani wajen uploading na PDF file.